Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, Kryptonians, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan rana mai ɗimbin albarka. Allah nake roƙo ya rufa mana asiri, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi, ya ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta yi tasarrafi da shi. Waɗanda suke gida da asibiti ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiya, Allah ka ƙare mu da lafiya. Amin ya hayyu ya qayyum. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani, muna taya ‘yan uwa murna na shigowa wannan wata mai haske, mai albarka, mai annuri, watan Ramadan, watan da ya kasance yake da rahama mai ɗimbin gaske, watan da Ubangiji Ta'ala yake gafarta ma bayinsa, watan da dukkanin watanni da suke cikin watanni duka babu wata kaman wannan. Ya Allah, dukkanin rahama da alkhairai, yafiya da gafara da kake yi, ya Allah ka mana a cikin wannan wata mai albarka. Ya Allah ka gafarta mana, ka sa mana cikin ‘yantattu bayi, watan da ba a faɗa a ciki, ba baƙaƙen maganganu, ba watan ibada. Muna ma ‘yan uwa barka da zagayowar wannan wata mai albarka. Allah ka sa muna cikin ‘yantattu bayanka. Amin ya hayyu ya qayyum. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, Kryptonians, barkanmu da sake da wannan lokaci. Ina ƙara mana godiya na jajircewa, dagewa da dogewa a cikin wannan tafiya da muke yi a jeren gidan voice ina na rikicin kuɗi. Yau ina tafe da voice ina mai taken aiki da hankali. Bahaushe ya ce ya fi aiki da agogo. A cikin aiki da hankali ya kamata mu fahimci dalilin da ya sa Ubangiji Ta'ala ya bambanta mu da dabbobi, hankali. Ya kamata mu kalli siffan da ya sa dukkanin abin da za ka aikata sai ka kalli mai zai je ya dawo, hankali. Ya kamata ka gane cewa duk lokacin da kake da buƙatan abubuwan da za su riske ka, sai ka sa natsuwa da me kuma hankali. Ya kamata dukkanin lokacin da kake fagen nema kana da ɗimbin jari, sai ka duba abin da zai sa ka ci riba, me za ka yi amfani da shi, hankali. Duk lokacin da ya kasance bawa yana tare da waɗannan abubuwa, to yana da kyau ya samu natsuwa saboda ya amfani da mene? Hankali. Hankali yana da matuƙar fa'ida a zamantakewa saboda yana sa ma mutum natsuwa da kima a cikin mutane. Bai yiwu ka dinga sakin kanka sakaka ko ki dinga sakin kanki sakaka. Kullum za ki kalli abin da zai je ne ya dawo, amma menene zai zama ma'auninki, menene zai zama ma'auninka ɗan uwa? Hankali. Ya kamata mu dinga auna hankalinmu, mu ga iya nisan tafiyansa, ba don komai ba saboda mu dinga aiki da shi. So aiki da hankali ya fi aiki da agogo. Mun yi tsayuwar daka, mun jira, Ubangiji Ta'ala ya fara nuna mana haske, to ban da garaje, sai mu yi amfani da mene? Hankali. Duk lokacin da bawa yake da muradi ko buƙata da dukkanin abubuwan da suka ƙunso a cikin rayuwarsa, ka sani ba ka iya goge duka, za ka iya goge saura ne. Akwai abin da ma in ka duba za ka ga cewa a'a, ba kuɗi yake buƙata ba wallahi. Da yawan matsalolinmu wallahi ba kuɗi ba ne zai yi solving ɗinsu. Mafi yawanci waɗanda kuɗin zai yi solving ɗinsu ba su da yawa, amma in ka natsu ka mai da hankalinka ka tara shi guri guda. Shi yasa duk lokacin da hankali ya tafi, to me ake amfani da shi? Hankalin za a nema kuma ya dawo da wancan hankalin. Kamar yadda Bahaushe ya ce in ruwa ya yi datti, me ake amfani da shi a wanke ruwan da ya yi datti? So duka dai muna roƙon Allah Ta'ala ya mana albarka, mu dinga amfani da hankalinmu. Abubuwa sun fara faruwa a duniya da kana ganin shi kaman ba zai yiwu ba. A cikin wannan ɗaki da ya faru na tafiya, mutane da yawa sun kira suna tambaya, suna ganin cewa phone number su in yayi logout na Pi yana sa musu invalid. Ba komai ba ne illa network, ka yi haƙuri sai ka ɗan bashi lokaci, in ka sa zai tafi. Da yawan mutane kuma mun hakaito cewa mafi yawancin mutane sun samu matsala. Za ka ji mutum ana an mai migration, babu passphrase ɗin shi, ko passphrase ɗin da aka tura mishi Pi ɗin a ciki ba shi ba ne yake hannunsa. So abin da za mu yi amfani da shi, sai mu ce kar ka yadda wannan passphrase ɗin ka riƙe. Mun yi magana da Alhaji M3 ɗazu, yake cewa passphrase ɗaya yana ba da wallet address guda biyu, saboda ya yi haka kuma ya gani.
Kun san dalili? Saboda duk abin da ya kasance practically kake amfani da shi, kana da sahihancin magana a kai. Alhaji M3 ya kasance wanda yake mu'amala na harkan passphrase da kuma mene transaction of different aspect. So ya samu wannan enlightenment ɗin ne ya sanar da ni. Shine na ce in Allah ya yarda zan sanar da bayan Allah. Ya ce su riƙe wannan passphrase ɗin, kar su ce ko da sun yi generating, ya ce su riƙe shi, kar su yadda shi. So yan uwa, dukkan wanda ya kasance hakan ya faru da shi, ya ce in time za ka iya zuwa ka sa, kuma sai ka ga Steam wallet ɗin ya ƙara baka same wallet address ɗin dan da ka sa jiya, kuma ya baka different wallet address. So yan uwa, wannan sanarwa ne wanda muke yi tare da ku. So da fata dai Allah ya mana, Allah ya datar da mu. Amin ya hayyu ya qayyum. Menene yake wakana a duniya? Yan uwa, kuna kallon abubuwan da suke faruwa da yawan conspiracy da manipulation da ake ta faɗa ya riga ya tabbata. So duk abin da za a faɗa maka yanzu is only matter of a ce za a yi maka bayani. Amma abin da nake so in janyo hankalin yan uwana su fahimta a nan shine, no matter how Pi da kake da shi, my brother, is scarce. Zai scarce saboda wide range of adoption ɗin da zai yi picking. So it's going to be scarce for you, brother, definitely. Na farko, abin da za ka fara kallo, mining rate ɗin da ya yi dropping 40%. So in kai calculating, kana da buƙatan 10 years, 20 years, 50 years, 40 years kafin kai accumulating some a portion of Pi. But amma ba za ka iya ganin hakan ba so easy, saboda yanzu kana ganin shi yana da yawa. But due to abin da aka gina ma Pi, in ka shiga white paper ka tsaya kai karatu sosai, you realize that abin da Pi guda ɗaya is very rare, my brother. Yana da matuƙar muhimmanci. You understand? But amma me yanzu time ne da ya kamata dukkanin mutumin da zaka ba shi shawara zai kasance shi kanshi is one of the most talented mutanen da zai dinga research. Shi yasa nema boys ɗin taken aiki da hankali. Ka dinga aiki da hankalinka ne, kar ka yadda ka gotar da shi. Me ya faru yau, gobe menene zai iya kunnuwa? Daga lokacin da aka yi magana Donald Trump ya yi announcing reserve currencies ɗin da zai kasance asset ɗin da za su yi reserving a America. In nothing less than 4 hours an ƙara mai da 330 billion US dollars a cikin cryptocurrency. Yanzu kasuwan green take yi. Waɗanda suka samu opportunity da suka yi buying dip ɗin, yanzu they are going. Waɗanda suka cire a asara kuma mene, they are diluting. So me ya kamata ka yi? Shi yasa na ce aiki da hankali. Sometimes yana da kyau ka fahimci cewa dalilin da yasa aka ce ka daina ɗaukan kuɗin aro ko kuɗin ajiya ka sa shi a crypto, no, bai buƙatan wannan abin. So yanzu me aka lissafa maka? XRP, aka ce ADA, aka ce maka mene, Ethereum, ka gane? Ina ga Bitcoin shi ma is among, amma dai ban ga Bitcoin ba, but amma an ce and other coins. So me ake so a representing maka? Ana so a representing maka ne dukkanin coins ɗin da zai yi integrating da ISO, you understand? Da zai ɗauki shape of the quantum financial system. But amma mene, bincike za ka yi. Yanzu iya abin da zan iya dinga gaya ma mutane, ku je ku yi bincike. But I will be highlighting the top up for you so that ka dinga samu kana picking in order to boost your knowledge. Saboda na fuskanci cewa mutanenmu suna da ƙarancin son su bincika abu. You understand? So if you are ready to learn, zan dinga ɗora mutane a kai, then is very good of you, kai kuma you ka ƙara picking. Me yasa? So waɗannan coins ɗin da ya kasance they are not on that verge, za su zama irin su meme coins ne. Me zai faru? Za a wayi gari babu su. Saboda mene? Suna jama manyan mutane da sauran ƙanana asara a kasuwan harkan crypto. So America tana so ce ta sanitizing wannan gurin, but shi yasa take ɗaukan reshuffle at very moment. So maganan nan da aka yi, an yi picking ɗin reserve, haka ne, saboda their asset. So ina maganan kuma kuɗin da za a yi amfani da shi? Tunda Donald Trump ya fitar da wata siffa, ya fita daga cikin abubuwa guda uku a idon ganin ku. Baya ɗaya daga cikin wani foundational of human rights activists, wani the rise of the dollar investment, duka baya ciki. But amma akwai wata ashana da aka kunna. In dai ta fitar da wuta, to za a yi mummunan yaƙi a duniya. Wannan yaƙin na World War III zai yi picking position. Kun san dalili? Menene ya janyo shugaban ƙasan Ukraine ya je America?
Ya je America ne in the full of support, yana tunanin Donald Trump zai supporting ɗin shi ko? Yana ta bashi labarin abubuwan da ya faru da agreement da aka yi signing administration na Biden. So Biden sai ya kasance an yi magana, Donald Trump ya ce no, he is not up to that, baya buƙatan wannan bayanin. Abu biyu yake so ya faɗa mishi: yana da buƙatan a zauna lafiya, ya ce ito yana da buƙatan kuma ya signing ɗin on mineral resources ɗin da yake ƙasa in order that America za ta benefiting da kuɗin da aka kashe mishi, almost 20 how many billion dollars ne da aka dinga tura mai. So sai na ji shi ma on the other hand ɗin yana maganin cewa akwai kuɗin da aka rasa inda suka yi, about 3 to 2 billion US dollars. So duhu ne yake dukan duhu, inda shi ana tura mashi kuɗi zai iya faɗa da ina ne da Rasha, ba zai iya ba. So ya dai bar cikin White House with a low step, bi da irin karsashi haka da sauransu. So me yasa na faɗa maka cewa an ƙyasta ashana amma bata kama ba? Ya fita cikin fushi, White House sun kore shi saboda yana da buƙatan shi ya joining NATO. Donald Trump ya ce mai ba wannan maganan ake yi ba. Magana ne a zaunar da kai lafiya saboda ka kalli abin da yake faruwa. Rayuwar mutanen da suke ƙasar ka yafi, dole ne mu umarce ka da ka zauna lafiya. So ya tafi akan baya buƙatan wannan. So yanzu kuma abin da ake ƙoƙari a yi, ana so a tunzura sauran European countries ɗin da ya kasance sun yi joining NATO su ba shi ƙarfin power da ƙarfi da zai iya ɗaukan mataki ma Rasha. Kuma any moment ya yarda ya ce zai ɗauki mataki ga Rasha, to kuma sun jama dukkanin wani yanki na European ɗin da suka yi joining wannan NATO. Saboda ya ce in ba za a yarda ya joining NATO ba, so ya kasance an ƙirƙiri NATO a Ukraine. To kuma shi ya san cewa abin da Putin baya buƙata kenan saboda sirrin shi. So ya ƙi ya amfani da hankalin shi ne. So duk wani abu da ya faru, masana sun tabbatar da cewa if care is not taken zai iya jangwalo ta. Saboda yanzu shi Putin ya zira ido ne ya ga menene edge ɗin shi na ƙarshe. In ya yadda suka ƙara ziga shi kai harin da ya kai, to ba wannan maganan za a yi ba. Ba ma shi ba, Putin ɗin zai yi ƙoƙari ne duk wasu ƙawayen shi na European Union sai ya taɓa. Amma kuma ba zai taɓa ina ba, ba zai taɓa America ba. Saboda yanzu shi Donald Trump ya cire kan shi. Kun san dalili? Saboda ya nuna mishi a zauna lafiya kuma aka yaɗa abin a duniya. So ba zai kalli cewa America tana da hannu akan abin ba. Ya riga ya cinna mene ƙasashen da ba su da wayo, waɗanda suka kasa amfani da hankalinsu. Wannan kenan. So abu na biyu fa, me ya kamata ka kalla? Donald Trump baya son ya faɗi shi kaɗai saboda already America ta tabbatar da cewa ba ta da wani karsashin da za ta iya tafiyar da mu'amalanta yanzu akan harkar dala a duniya. Tana neman inda za ta kama ne madafin kamawa, saboda dukkanin abin da za ta bi ta aiwatar tana da buƙatan inda za ta samu ta laɓe. Shi yasa take nema ta haɗa kai da ina da sauran ƙasashen da suke faɗa da mulkin Donald Trump, sorry, da suke faɗa da mulkin Biden. To tunda ba Biden ba ne, yanzu me zai faru? Zai kasance ni ne, so yana ta bi a hankali yana zama da su. Just of recent, jiya ko shekaran jiya ne, shugaban ƙasan Ingila, Prime Minister na Ingila, ya zo yi signing document, an tabbatar da America akan ƙasar da za ta yi amfani da Turanci shine official language ɗinta. Saboda in ba ku manta ba, suwa suka rene ta? Ingila. Ingila ta rene ta kuma take amfani da yarenta, just like abin da yake faruwa a Najeriya da muke ɗaukan Turanci ya kasance universal language ɗinmu, bayan ba shi bane native language ɗinmu, da we have our language that we can speak and understand. So yanzu Donald Trump ya yi signing wannan issues ɗin. Sannan ya tabbatar ma da duniya cewa ba zai ƙara ba ma kowace ƙasa gudunmuwan kuɗi ba. Hasafi ma inda kuɗin yake tafiya yana da yunƙurin menene ya dawo da su, saboda America in desperate looking for money yanzu. But amma sun mamaye kuma duniya da investors na duniya akan menene? Akan wannan cryptography of a cryptocurrency. Abin da zai baka mamaki, duk bankunan da suke duniya ba wanda yake da market cap kamar Bitcoin, yana da 1.7 trillion US dollars ko 4 ko 5 haka in ban manta ba. Dukkanin bankunan suna da market cap of 400, 500 billion ne, kun gane, 600, 700 billion. Amma in ka haɗa su duka ba wanda yake da market cap ɗin da Bitcoin ya ɗauka shi kaɗai. So America ta janyo kuɗin duniya yanzu.
Ta maƙyale shi a wannan gefen. So gashi yanzu kuma sun ƙara fito da wani strategy na magana XRP, na maganan Ethereum, na maganan kaza. In ka kalli waɗannan coins ɗin duka na ƙasar waye? America ne. In ka kalli Ethereum, founder ɗin ɗalibin Stanford University ne. XRP, Stanford University. In ka kalli ADA, Stanford University. Mafi yawancinsu ina ga ɗaliban Dr. Nicholas ne ma. Saboda abin da zai baka mamaki, a wani bincike da na gudanar, na ga cewa Dr. Nicholas ya yi designing, she is the founder of smart contract tun a 2004. So smart contract ɗin da ya creating a 2004, in ka koma 2003 zaka kuma lokacin aka yi ma Pi registered domain ɗin Pi. So an yi ma Pi register na domain a 2003, sannan aka yi designing, Dr. Nicholas ya yi designing smart contract a 2004. So Bitcoin sai ya zo ya taho a wannan early 2008 2009. Tazara shekara 10 sai Pi Network ya zo a shi ma early 2018 2019. So abin in baka yi amfani da hankalinka ba, you be going the other hand. So abin da muke da buƙata mutanen mu su kalla, ɗan adam yanzu shine alƙalin kanshi. Na gaya muku cewa time with that number cewa ana rubuta jarabawa ne. Yanzu jarabawan ake rubutawa, malami baya ba da satan ansa. Ina ɗan yi muku highlighting ne ku ɗan dinga ɗan gane abubuwan da za su tafi. Duk abin da ka aiwatar kanka, duk abin da ka yi kanka. The only thing abin da za a iya yi maka shine a baka shawara. You understand? Ita ma shawaran ba ta ansa ba ce ba fa, balle ka rubuta ka ci. No, za a ɗan yi maka nuni ne kai amfani da mene? Hankalinka. Lokacin da zaka ƙara fahimtar tafiyar hankalinka shine ka gane me aka gudanar yanzu. Na faɗa maka cewa an yi amfani da waɗannan coins ɗin a matsayin reserve. Sai ya kasance a awa 4 an maida 330 billion US dollars. Da market cap ɗin yana 2 trillion ne point something, yanzu ya koma 3 trillion point something. So hankalinka, alƙalinka, aiki da hankali ya fi aiki da agogo. Me ya faru? Saboda just of shekaran jiya, last week, America ta ɗauki 558 billion US dollars ta ƙara maida shi cikin stock market. Menene dalilin haka? Aiki da hankali zaka ji, sai ka bincika, sai ka designing, ka ga me ake fara yi. Menene ya kamata ka kalla yanzu? Pi ɗin da yake exchange ko kuma a'a, shin farashin Pi ne yake reflecting? Aiki da hankali. Farashin da ka gani a Pi nashi ne? In nashi ne wanda ka bashi, fine, good and fine, aiki da hankali. Then you choose to go there. You understand? Amma in ka ga wannan farashin ana manipulating, me za ka yi? A kai ba haka ba ne? Then you hold up. Sai ka jira. Saboda menene? Farashin da Pi zai buga zai determining abin da pioneers ne suka haɗu tsayin daka suka bashi farashi. Ya za a iya tafi? Dole in ana so a tafi da farashin Pi da zai stabilizing, sai an yi building mene? Strong ecosystem. Hatta ecosystem ɗin na baku is a word of English based on economic design. In ka ɗauki ecosystem kamar kai ne ya kasance abin da zai dinga yaɗo na tattalin arziki within wannan range ɗin yana ƙara bunƙasa. Misali, sai ya kasance Pi browser ɗin da aka katange za a yi amfani da API da SDK. Wannan yanayin Pi ɗin da zai dinga circulating na millions of transactions shine mene? Ecosystem. Saboda duk abin da kake buƙata yana cikin wannan gurin, ba sai ka je external ba. Shi yasa ka ga cewa yanzu ana ta integrating payment gateway irin su POS, irin su Visa, PayPal, za ka gan su kaman wasa ko? To ana ta integrating ɗinsu a ƙarƙashin ƙasa simply because ana so a yi amfani da su a mene? Ana so a yi amfani da su a cikin ecosystem na Pi. Aiki da hankali ya fi aiki da agogo. Ya kamata pioneers su tsaya su kalla menene ya kamata su yi, su kalli duniyar wane path ta ɗauka. Non-conformist, haka ne? Sai ka ƙara kallon Magaryar Alkhairi wane path ta ɗauka, non-conformist kamanni. Abubuwan da za su ƙara baka abin al'ajabi da abin mamaki. Kai ne in ka je za ka yi signing tokens ɗinka da za ka karɓa a Pi Network, akwai acknowledgement, haka ne? Kuma za ka yi shiga, za ka yi signing ka yadda ka shiga. So same in ka je za ka yi investing Magaryar Alkhairi, shi ma akwai acknowledgement a gurin. Amma da yawan mutane maybe wasu hankalin su bai je ba. In ka taɓa ɗan ƙaran nan na gaba da za ka yi integrating ɗin idea ka da za ka yi contributing, daga ƙasa za ka ga an sa acknowledgement, acknowledge to log in. Ka san dalili? Saboda kuɗi yana da buƙatan ka yarda da abin da za ka gudanar da kuɗin. Shi yasa aka ce acknowledge to lodge what?
in. I acknowledge that zan yi login in order to go and invest money, sorry, to contribute to a film project, so that when project ɗin ya kasance ya girma, then I'm going to be profitable somebody. Shine kai take a risk in life. If there is no risk, so there is no profit. So get rich or die trying. Duk abin da za ka yi amfani da shi, za ka je ka investing ne cikin hukuncin Allah, sai ga Ubangiji ta'ala ya kawo mana ɗauki matuƙar gaske. Kuma abin al'ajabi, abin da ya faru, ya kamata mutanen mu su zamanto talented. Kamar yadda aka ga Zahid a online, then kuma still ga Zahid a offline. Ga Zahid a cikin DEX Sidra, sannan ga Zahid a cikin offline na Sidra. Wancan kamfanin is a tradition means of what? Collective contribution and effort of the world of the Sidarians da suke contributing huge amount of Sidra in order to boost the what? The economic of the northern region. So yanzu sai gashi kuma still Zahid din akan DEX din mene Sidra, kuma ana contributing, kuma almost how many, more than 20 200,000 followers da suke following din wannan. So in ma miliyan ne, na tabbatar da cewa arewa za mu iya kaiwa. To yan uwana Sidarians pioneers, akwai waɗanda suka kasance more talented again da za su iya creating mana wannan abin. Don Allah, let's wake up, mu je mu aiki da hankalinmu, sai mu ƙara ɗora tun daga Zahid. We need other one too. Kun gane? All the time, opportunity makes a thief. You who have no opportunity to still consider him as an honest person. Opportunity makes a thief. Dukkanin damar da ɓarawo ya samu zai yi sata ne. But if he has no opportunity, har in ya kasance wannan ɓarawon bai samu opportunity, that is damar da zai sata ba, so consider him as a honest person, sai ka ɗauke shi a mutumin kirki. Shine Bahaushe ya ce duk ɓarawon da baka kama shi ba, sunan shi mene? Mamma. So yan wasu Sidarians pioneers masu ɗimbin albarka, dama ce take zuwa mana yanzu tun daga Zahid a nan. Ya kamata a ce developing ɗin da ake yi na DApp ɗin cikin Pi, ya kamata Zahid su yi ƙoƙari su ma su je su ƙara creating, su register, nawa ake biya, su samu su passing ke ku designing kamfanin, sai ku shiga DApp ɗin Pi. KYB ɗin nan ana biyan $86 ne for KYB, sai ku shiga kuma a dama da ku. So kun san dalili? Saboda duniyan is taking another dimension, my brother. Kar mu yadda mu yi bacci. Yanzu with the rate of abin da yake tafiya na Pi, duk lokacin da ya ƙara dropping fa, mutane, in ka fitar da Pi ɗinka guda 500, ba za ka iya dawo da shi ba. You understand? In ka fitar da guda 600, ba za ka iya dawo. In ka fitar da guda, ba za ka iya dawo da shi ba. So what is in the batch of understanding? Ka gane? In trading za ka yi, ka shiga cikin exchange, amma ka kai associating ɗin coins ɗin da yake exchange da wallet ɗinka fa. To be sincerely, har yanzu Pi sun yi updating komai, amma sun kasa cire mana wannan. Ni so nake in ga an cire acknowledgement ɗin nan, amma ba su cire ba, wallahi ni ban yarda da su ba har yanzu. Kuma ina gaya ma mutane su be very careful and attentive, saboda kada lokacin fahimtar abin ya zo kuma kai ka fahimci other part. Kamar abin da yake faruwa ne yanzu, daman ita fahimtar ilimi haka take. Yanzu da Demas da Doris cakwakiya ta ma yi blocking ɗin Demas. Su GCV Warriors ɗin da suke ta shekara 3 suna tare suna ta making awareness, ta yi blocking ɗin shi. In ka kalli bayanan da ya ɗauko ya kawo, ya fi ta gaskiya. Amma ita kuma ruɗewan da ta yi, panicking, sai ya kasance kuma ta kasa samun natsuwa saboda tana son GCV ya win. Ya ce mata kuma bayan da za a yi ce panicking at that very moment kuma ta yi tunani GCV zai yi winning, saboda she is going against the acknowledgement of the white paper of Pi Network. So da ya addabe ta da rubutu da hujjoji ma, ta rasa yadda za ta yi, sai ta blocking ɗin shi. Dukkan GCV ɗin suka yi blocking ɗin Demas. Kuma shi ma is one of the GCV fans. In ka kalli abin ko za ka ga yanzu kamar misali yanzu mentors ɗin nan, mu ba haka muke ta fama ba. Kai update, wani ya zo ya ce shi ba bai yadda ba, ba haka ba. Ilimi ne ko ba faɗa ake yi ba. You keep quiet. Ya presenting ɗin dalilan shi, kai presenting ɗin dalilanka, sai ai waving a gani. Ba cin mutunci ba, no, ba zagi ba, no, ba raddi ba, a'a, ilimi ne kawai. Kun gane? Ana presenting abin da kake da shi ne na fact. So in ka kalli abubuwan tun shekaran jiya nake dariya. Sai aka tambaye shi, sai ke cewa eh, minista yana iya fin shugaban ƙasa tunani mai zurfin gaske. Duk da cewa shugaban ƙasan shine da ƙasan. So ya tabbatar da cewa zai iya yin kuskure, kuma ministocin da yake tare da su strategy. So bar ganin cewa ita tana tafiya akan GCV, she can make mistake.
But she has taken the wrong part. Abin da ya faɗa kenan. Sai yake cewa Pi Network have never did an ICO to any exchange. So on the side of wannan tunanin, ta sun gaya muku cewa ba su siyar da Pi ɗinsu ma exchange ba. Haka ne? To me zai sa kai ka je ka siyar? Sai ce Pi Network kuma a number 6 na sign of acknowledgement sun tabbatar maka da their token is not meant for tradable. Ba na trading ba ne, and cannot be exchanged with fiat currency. Ba shi ba ne. Pi is designed to use as a medium of exchange. Sai snapping ɗin gurin su ya tura mata. Sai ce, then why are you advising Pioneer that fought for GCB for almost 3 years in order to acquire Pi and put it in their wallet? Su ɗauki Pi su sa shi a cikin wallet ɗinsu. Sai ya ce, look what the core team said. They are going to confiscate an account that relatively doing a black market on exchange. Ya ce both the exchange and you, those who buy Pi, they are on a black market. Dalilin shi anan sai ya quoting. Sai yake cewa har in ya kasance in the last 3 years an ce ma Pioneer, you should not exchange Pi with fiat currency. You can only exchange Pi as a medium of exchange doing with a good and services. Zaka iya bada Pi ne ya kasance an maka aiki ko ka siya wani abu zaka biya. Amma ba a yarda kuma ka biya shi ka siye shi da kuɗin takarda ba. Ya ce to mu an mana KYC as individual mutane. So su ma waɗannan exchange ɗin ai kamfanoni ne da suke so su integrating da Pi, so ana musu KYB, so su ma wannan dokan tana kansu, shine law ɗin da ya bata, you understand? So amma me sai take ta kawo misalanta, ƙarshe dai har ta blocking ɗin shi. So still yana ta ƙara kawo bayanai mabambanta Dimas ɗin, har ɗazu ma ya rubutu. So wannan yana ɗaya daga cikin tafiya na ilimi, you understand? So ni ma sai na ga abin da yake representing gaskiya ya fi ta hujja. Shine nake gaya wa mutane cewa har in za ka iya siyan Pi ka siya, amma ka bar shi a exchange. Kar kai associating ɗin shi da wallet ɗinka da za ka shiga Pi Browser, wanda zai kasance Pi Browser ne. So hatta AI ɗin da aka yi integrating a tafiyan Pi da zai je Pi Browser ya detecting ɗin dukkan wani wallet ɗin da ya saba law and policy of Pi Network, sai da ya faɗi sunan shi. Shi wannan Dimas ɗin, you understand? So ya gaggaya ma mutane abubuwa da dama a Twitter, yana ta maganganu, yana faɗa ma mutane da shi stay away from the exchange. Har in ya kasance we stay away from the exchange, they have no any alternative than dole su skyrocketing ɗin farashin Pi. But amma ya ce yanzu ka ga yadda suke manipulating ɗin shi, because the true value of Pi does not determine the exchange. Kuma kai ma ka san haka ne. So in ka shiga site ɗin duka masana a duniya, za ka ga suna ta complain akan why the exchange is manipulating Pi price. Abin da yake kan Pi da yanayin abin da yake circulation ɗin shi yana tafiya da almost 17.8 billion dollar abin da yake market cap ɗin shi, but amma har yanzu yana 1.7, 1.6. Kai ka san ana manipulating ɗin kasuwan ne, saboda kamar yadda kuka sani akwai market movers, akwai market makers, so suna deciding abin da za su yi ne. So wannan kenan. Shi yasa yake da yana da kyau mutanen mu su yi amfani da hankalinsu, su san abin da suke yi. Gaskiya wallahi mu positioning kanmu kawai. Abin da zan iya faɗa ma mutanen mu kenan, mu positioning kanmu. Waɗanda ba a ba su KYC ba, muna musu congratulation. Waɗanda ya kasance an musu migration sun kulle shekara 3, congratulation. Waɗanda ya kasance suna tentative, congratulation. Waɗanda suka haƙura kuma suke niƙawa, duka muna muku congratulation. Waɗanda su ma suka siyar saboda yanayi na rayuwa, su ma muna musu congratulations, da fatan Allah ya datar da mu. Duk abin da dai kake buƙata akan Pi, yanzu mutane sun fara gani yana tafiya. Duk wanda zai zo ya maka ihu ya yi dariya ya fara shiga taitayin shi. Abin da ka gan shi a $1, za ka yi ɗaukan shi ya tafi fiye da $1,000. Wannan shine siffan tafiya. So wannan muna yi ma Allah godiya da muka kasance cikin wannan tafiyan na Pi Network. Kuma ba abin da za mu ce ma Allah sai dai godiya, saboda dama ta sami mutane, kuma ba a taɓa yin initiating ɗin wani coins a duniya wanda ya zo da wannan abin ya ba ma yara insha Allahu irin Pi Network ba, saboda ya ba mu mutane hope sosai matuƙar gaske. Hope ɗin da mutane suke da shi akan Pi Network Ba a taɓa samun coins ɗin da ya ba wa mutane wannan hope ɗin ba, kuma muke determining abubuwan da za su zo mana, saboda gaskiya za mu amfana a rayuwa sosai. Shi yasa muke ƙara gaya ma mutanenmu su riƙe Pi, su riƙe shi riƙo, matuƙar riƙo, riƙon gaske. Da fatan Allah ya datar da mu, Allah ya ma rayuwarmu albarka. So yana da kyau duka mu duba mu gani, mu ƙara ɗauka da idon basira, ba don komai ba saboda yanayin abubuwan da muke gani suna faruwa, za su faru. Kamar zaman da za a yi a America yanzu by Friday, ina tunanin ko Saturday, da za a zauna a White House, za a yi discussing akan cryptocurrency. So da investors da innovators da kowa da kowa za a gan shi a wannan zaman. Har wasu masana suke cewa they wish to see Dr. Nicholas and Chengdiao Fan relatively among waɗannan guraren. So duka dai muna yi ma juna murna, kuma ga abubuwa nan a cikin Sidra Magaryar Alkhairi mutane suna ta gani. To duka dai muna yi ma juna murna gaskiya. Haƙurinmu insha Allahu zai haƙan ruwa, kuma za a samu rabo da ƙarfin Allah insha Allahu. Da fatan Allah ya datar da mu, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu a ladan. Wanda muka yi kuskure kuma muna roƙon Allah Ta'ala ya mana gafara. Amin ya hayyu ya qayyum. Dan uwanku ne a koda yaushe, naku a kullum, Abubakar Sadiq.